Ma'aikatar ilimi ta sanar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar, wato Balaraba Abdullahi Kiru, ya sanya wa hannu, inda sanarwar ta ce a yau Litinin za a koma makarantun domin ci gaba da zangon karatu na biyu. Dangane da hakan ne Gaddafi Isyaku Muhammad ya kewaya wasu daga cikin makarantun da ke jihar Kano dangane da zuwan ɗaliban makarantu a yau da kuma yadda suke gudanar da karatunsu, ga abin da suke bayyana mana.
Gaskiya na ji daɗi, mun yi rubutu subject uku, kuma gaskiya mun ji daɗi da aka koma makaranta.
Gaskiya na ji daɗin komawa hutun nan saboda za a yi mana ayyuka da dama. Malamanmu sun ce in mun dawo gaskiya za mu ji daɗi, to muna alfahari da dawo wannan da za a yi.
Gaskiya na ji daɗi. A gaskiya ba mana ayyuka ba. Ajujuwan da ake wankewa ne.
Su ma wasu daga cikin iyayen yara sun yi mana ƙarin haske dangane da shirin da suka yi wa yaran nasu na komawa zangon karatu na biyu a yau.
Lallai ne mun yi shirye-shirye akan tafiya makaranta ta yara. To kuma alhamdulillahi mun tashi da wani yanayi na sha'anin rayuwa. Wa'ansu yaran sun koma, wa'ansu kuma ba su koma ba. To amma dai muna fata Allah isa a wanye lafiya, yara su zo makaranta su koma lafiya, shine babban ƙalubalen da muke cikinsa. An shiga wata rayuwa, yaro yau ya je makaranta, gobe ba a samu dama ba saboda sha'anin rayuwa. Amma tabbas mun yi shirye-shirye akan yaranmu akan makaranta.
Ni ce Hauwa Abubakar daga nan Hotoro Walawai. Matsayinmu na iyaye mata, a gaskiya muna samun matsaloli akan yaran, ba don wani abu saboda kuɗin makaranta. Yanzu kamar mu yaran mu da suke a Aliko, yanzu na ba ɗari ba ta masa heta ne idan a yau ɗin nan za a koma makaranta. To ka gani ba mu da wannan, ko da yake mun ji wai wai ana ce an kawo motoci an raba makaranta, amma ban da ɓangaren maza. Mu kuma Allah ya ba mu 'ya'ya maza. Kaga mu masu 'ya'ya maza ba mu da a ba mu tallafi ba kenan. Shi dai dole radda ka samu kuɗi ka tura yaro, radda baka da shi kuma yaro sai dai ya haƙura.
A ƙarshe, ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ta buƙaci iyaye da ma wakilan ɗalibai su yi biyayya ga dukkan ƙa'idojin komawa makaranta. Haka zalika, ma'aikatar ilimin ta ƙara da cewa za su ɗauki mataki ga ɗaliban da suka bijirewa wannan umarni.